Daidai.
وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم.
A.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Kaji nan tafiya. Ya ce ne. Yayi, yayi, ka saba musu. Ka saba musu. Ka saba musu, haka nake zuwa riƙa sassaɓawa. Eh, domin ilimi sai ƙara zurfi. Ai ka ji wani abu da baki dan jami'a ya haka. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul Qur'an. Yau 24 ga watan ɗaya shekara ta 2016, 13 ga watan Rabiu Sani, hijira na 1437. A nutsu. Jiya a aya ta 78 ya ce daga cikin malaman Yahudu da na Hausawa da na Larabawan yau akwai wasu yanki da suke karkatar da harasansu su hada da Alkur'ani, har ma wadda ba kan gado yake da shi ba sai zaci maganan daga littafi yake. Allah ya ce ba littafi ba ne. Kamar an gama sallan ashan lokacin Ramadan sai ce to yau za a yi Fatiha da Alam na Shara bakwai da Inna Anzalnahu bakwai, duk wanda ya karanta wannan sallan ya zamo daidai da ladan annabawa 70. Sai ka ga dan mai dankali na ce alhamdulillah, habba zai ɗauka daga littafi ne, amma suna cewa daga Allah ne. Malam ne ya faɗa, don ya san malam yana da daraja, kuma malam bai karya, ya tabbatar malam ba zai masa karya ba, malam ba zai cuce shi ba. Amma za ce to yau Ramadan tana 17, wanda ya karanci Fatiha kafa bakwai, yayi Inna Anzalnahu bakwai, yayi ruku'u, ya zamo bai da zunubi kamar ranar da ya fito daga wurin uwarsa, yana da ladan ma Annabi Sulaimanu da mayakarsa. Alhamdulillah. Fala'ilu Ramadan kenan. Tana nan a gefe. Haka dai aka yi ta yi. To duka dai ka aje shi inda ka aje shi. Ɗauki littafin Allah. Sai ce ma kana li basharin, kula da nan, ma kana li basharin, baiwa ga wani mutum ma ɗungurin shi mutumin an yutiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littafi. Bayan mutum ne shi, Allah ya aiko masa littafi wal hukuma. Ka kula, ina son magana da masu cewa hukunci da makaji da yake an yutiyahu Allahu kitaba, an yutiya fi'il mudari mansubun bi an, hu lamirun, an hu lamir maf'ul, Allahu fa'ilun, alkitaba maf'ul sani, wal hukma na'at sani, wan nubuwatu na'at salisa, alkitaba, al hukma, an nubuwata. Saboda haka la farqu bainal kitaba wal hukma, fihi farqun. Alkitaba littafi, wal hukma hukuncin littafi, wan nubuwata da annabci. Bayan Allah ya hada mutum sun sannan mutum ya koma gefe ya kula ya ɗora cewa linnasi ga mutane. To jama'a, bayan kamar mu ɗauki misali kamar da Annabi Muhammad aka bashi Qur'ani da hukunci, ya komo gefe riƙa cewa to kunu ibadan li, ku zamo ni za ku riƙa bauta min dunillahi, ba ku ba Allah, ni ne Allah ku. Allah ya ce bai yiwuwa ga wani mutum yayi haka. Kafin karatu, bai yiwuwa ga wani mutum ya koma gefe bayan mun bashi littafi da hukunci da annabci, ya zo ya ce wa mutane su bautata masa ba mu ba. Bai isa ba. Walakin cewa suke kunu, ku kasance rabbaniyin, waɗanda ake tarbiyyar na mai rabban. Wannan ya taso a gidan da ake karatun allo, da tashin shi ma bai fara ganin komai a duniya sai allo. Karatun da za a koya masa alif an baki, wannan ko ya tashi a gidansu ko sai kawai ake soyawa. To kaga bai san komai ba shi ko sai kuma ba za su taɓa zama daidai ba har abada. Saboda haka shine rabbani, irin tarbiyyar da aka maka, irin discipline da ka samu a gidanka aka muku, Aka maka da shi kake tashi. Sai Allah ya ce kunu suka ce su kasance rabbaniyin waɗanda aka tarbiyyantar da su, shine habaru kana bima kuntum, saboda abin da kuka kasance ka ji kiran wasu to allimuna alkitaba, wanda kuke sano a littafi, to allimuna wanda kuke neman sani alkitaba a littafi, amma na masu wannan kuma naku da ta'alamuna kai kuke san neman sanin shi, shine kuna sanin shi, wa na ta'alamuna kuna neman sanin abin alkitaba a littafi shine war masu haka suka zo suka ce to allimuna alkitaba, wanda kuke yawan neman sanin wannan abin, in kun sano shi fa wa bima kuntum tadrasuna, da abin da ku kasance kuma in ku annabawan kun je an kun koyo, sai kuma ku zo ku koyar. Duk malamin da ya je wajen malam gangaren Ismaila ko galiyan koya, shi ba ya koma gida sai koyar. Eh, a je su ma annabawan koya musu mala'ika Jibril yake, su kuma in sun dawo sai su koya mana. Kana ganin wani ka ina ce alga ta bani ana ce da kaga wani kai kuma akar makalla, akar makalla, akar makalla. Wala
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Menene?
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Yayi. Malam ya ce wala ya amurukum, mu ko muka ce wala ya amurakum. Wala ya amurakum ba zai daura umartan kuma awa. Wala ya amurakum Allah, Allah bai umurtan ku. Allah an tattakidul mala'ikata, Allah ya ce ku riki mala'iku. Allah ma yayi wani Allah ma bai yi, yayi wani Allah ayi Allah biyu, Allah bai yi. Balle ya umurce ka je ka riki mala'ika Jibrilu. Wan nabiyina da annabawa su zame arbaban, me arbaban? Maliki arbaban, Shafi ka saurare Shafi arbaban, Abu Hanifa arbaban, Shehu Tijjani arbaban ne, Dan Fodiyo arbaban ne, duk wa'annan dan wane ne, dan taku na Katsinawa wani mai gajeren kai arbaban ne. Me arbaban? Maluman izala arbaban ne, maluman dariƙa arbaban ne. Duk me ce ayi ba Allah ne ya ce ayi ba, gunki ne shi. Duk me ce ayi ba Allah ne ya ce ayi ba, ko ubanka ne to gunki ne. Shine ake cewa arbaba. Duk wa'annan littafai na Malikawa an yi shi ne arbaban. Sai Allah ya ce oh, aya amurukumullahu, yanzu Allah ne zai ɗora umurtan ku bil kufrin da kankare dokansa ba da bayan iz antum kun waye gari musulmai kuna musulmai, kuma Allah ya ce ku zo ku yi kafirci. Allah zai yi wannan aiki.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Yayi mun daidai. Haba. Sake su, sake su. Je ka kawai. Ko da Modibo.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟
Qalu.
قالوا أقررنا.
Qala.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Kaji yanda ya karanta wa ana bai ba shi ƙarfi ba saboda wani ɗan ɗauri da ke kansa. Kai in ka zo ba ka yi karantawa haka. Ka kula. Eh, ba ka kawai ake samun abin ba, ba sai da gwanjo ba ne. Da ka zo kawai za a ɗauko ka ce kana sai da wandon banza a laji, sai ka buga aiki. Ko tuka motar nan ba ka ga wahala ake yi ba, da amsa ka maka kai sai ka hada da gini. Ai duk sana'ar duniya akwai wahala, amma karatu shine liman. Yace wa in tuna an yi wani abu ba kowa a duniya, ba ma annabawan, ba Adam, amma an yi wani abu wanda yanzu Allah ke so ya ba da labari. Akaza Allah, Allah ya riki misaqan nabiyina, alkawari a wurin annabawa, annabawan kaf Allah ya tara su kafin ya fito da su su zamo annabi. Allah ya ce na yi magana da su. Lama ataitukum, lokacin da nace maku zan zakke muku min kitabin, kaji nan da ya zo sai ni kira ba ma'arifa, ya ce min kitabin, zan zo da wani littafi mai karamci, wa hikimatin, wani littafi mai hukunci mai hikimomi, Summa ja'akum rasul, ana nan bayan ne muku wannan alkawari, summa ja'akum rasul, sai ga wani manzo nan ya taho, Muhammadu Rasulullahi. Da ya taho musaddiqun, ya zo yana gaskanta lima abin da ma'akun yake tare da ku. Nace to in manzon nan ya zo ya gaskanta abin da ke tare da ku, la tu'minun nabi, za ku yarda da annabi Muhammadu, wala tansurunnahu, za ku taimaki annabi Muhammadu. Kala ya ce a aqarartum, kun yi furuci kun yarda da wannan agreement? A aqarartum, kun yi furuci, kala Allah ne wannan. A aqarartum, kun yi furuci, kun yarda in annabi Muhammadu ya zo za ku goya mar baya? Wa akaltum, kun yi riko ala zalikum, bisa kan wannan harka, isiri ahadi, promise dina, isiri alkawari da ne ahadi. Kalu, duk halitta baki da suka ce a karana da annabawan tun daga Adamu da kowa sai da ya ce in annabi Muhammad ya zo zai bi shi. Qala Allah, to fashadu, kuna tsatso, kuna 24 chromosome in ji bature, kuna cikin wannan hali. Allah ya ce to fashadu, ku shaida, wa ana ma'akum, ni ma Allah ina tare da ku, mina shahidina. Duk wanda annabi ya zo bai yarda da annabi ba zai ci. A modibo na yaya.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To me ya kai ka kuma kai ba maliki ne, kai ba tijja ne, kai ba ahli sunna ne, kai wane ne, wane ne, ka kaburce hanya. A'a, faman tawalla, faman tawalle, wanda ya juya. Abin da yasa ce tawalle bai ce faman tawallaitum ba, a'a, ai wa an laysa lil insani yawa. Faman tawalla, wanda ya juya ba da zalika, bayan yayi ikrari in annabi Muhammad ya zo zai bi shi, fa ulaika, sauran wancan hul fasiquna, mutanen banza ne. Idan dai annabi Muhammad bai ishi mutum ba, to jahannama ya ishe shi.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Yayi daidai. Yayi daidai. Menene? Me ya ce aka gaira me ya ce? To ya asalin abin? To afa gaira dinin lahi ya buguna, da ya gama maganan shi annabi Muhammadu shi ne ya magana, ya ce afa gaira dinin lahi, wani addinin Allah ba Allah ba, ni Muhammadu zan tafi in bi, kuma ku ɗin ma ya buguna ku ɗora biɗan wani addini ba na Allah ba. Shi yasa ya gabatar da maf'uli. A gaira dinin lahi, wani addinin Allah ya buguna kuke biɗa, ba kwa son musulunci, sai dai a ce kai izala ko ɗariƙa ko ba malike. Walahu, alhali ga Allah nan aslama man fil samawati, duk halittar da ke cikin sammai sun musulunta, wal ardi, duk halittar da ke cikin ƙasa sun musulunta. Musulunta me yake zama? Ɗau'a, kamar mu ɗau'a mun yadda. Wa karha, in ka taka ce wayo Allah, karhan ya kira ubansa. Wa ilai, zuwa ga Allah, ji karatun, yurja'una, za a juyo da ku. Ai wane ya mutu, an kashe shi ne.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Mu je mana. Ba Yaƙub mai bulo ba na. Menene? Yaya? Allah ya saka da alheri. Allah ya taimake ka, ya raba ka da noman doya. Da yanzu kana ina ne, Adudu da Agiragu, kuna faɗa da akan moto. Wallahi tallahi kuwa, da Agiragu da Adudu da ina ne da Ɓaure. Ya ci ka ya san wurin, na san wurin tun ba a yi uwarka ba, na san wurin da Ɓaure da Adudu. Daga nan kuma sai a tafi Agwai, sai kuma a je Jangargari. 1973 na je wurin. Ya ce kulka ce amanna billahi, mun yarda da Allah. Amanna billahi, mun amince da Allah.
Mu kamar yadda da shi. Wa ma unzila, da abin da aka saukar alaina akan mu shine Qur'ani, mun aminta da shi. In za a zage mu ma da shi ake zage mu. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode. Kai baka ji daɗi ba? Ai ka gode. Uban wani fa za ce kwarto ne. Billahi lillahi. Ko a ce ya saci dokin sarki ne aka koro hege ya dawo nan. To kai ko za a zage ka ne ka riƙe littafin Allah. Akwai arziki ne wannan? Kana da wani arziki ne wuce wannan? Ma in ya ƙi ka ma kawai ta to me wanda ke kawai ka ce a shi ya yi da Qur'ani la ila. To kake damuwa. Ba kuɗin ko aka ji ba. Wa ma unzila, da abin da aka jiɗo da shi alaina akan wa ma unzila, da abin da aka saukar ala Ibrahima, abin da aka ba Ibrahim da littafin Ibrahim da shi Ibrahim mun yarda da shi. Wa Isma'ila, littafin da aka ba Isma'ila da shi Isma'ila mun yarda da shi. Wa Ishaqa, Ishaqa mun yarda da shi da littafin da aka ba kai. Wa Yaquba, littafin da aka ba Yaqubu da shi Yaqubu duk mun yarda da shi. Kai wal azabadin da jikoki musulmai nasu kafin abin da su Allah ya kai. Wa ma utiya Musa, da attauran da aka ba Musa da Musan da Haruna mun yarda. Wa Isa, da Injilan da Isa duk mun yarda da shi. Allah ya ce barin kare dai. Wan nabiyuna, da dukkan annabawa mun aminta min rabbin, daga wajen ubangijinsu. La nufarriqu, ba ma rarrabewa bayin ahadin, tsakanin dai minhum, daga cikin su. Kai wa nahnu, mu dai da su din ma lahu, ga Allah, muslimuna, sunan mu musulmi. Abu ya daɗi. Musulmi, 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 musulmi. Amin da zaki musulmi, musulmi. Ina tuna Sheikh Musa ne fa ya shiga wani masallaci, aka ce masallacin har da kala kato ne, sai ya ce da kala kato da me tatsi da Ahlus sunna da dan izal da dan shi'a, Allah ya tsine musu albarka. Sai aka yi shiru. A san da yake mana musulmi da mai tatsinin da kala kato da izala da Ahlus sunna da shi'a 25 da mazhabobi 24 da ɗariƙoƙi 24, duk wani iskancin duniya, Allah ya tsine musu albarka. Musulunci ne kadai addini, bayan musulunci babu addini. Duk wanda ba musulmi ba sunan shi kafiri, ko ya kwana a masallaci in dai bai yarda shi musulmi ba kafiri ne. Haka Sheikh Malam Musa ne ba ya rawaito. To me kace da jijo?
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ka ji magana, ka ji magana. Wa man namiji ko mace, malami da ke da'awar karatu ko jahilin da ke da karatu bai aiki da karatu. Wa man yabtaki, duk wanda ya daura bidar gairar Islami, wani musulunci, dinan ta zamo addini gare shi. Musulunci shine Qur'ani, musulunci shine limamin ka Annabi Muhammad, musulunci shine abin bautan ka Allah. Idan aka ga Maliki da Shafi'i da Hanbali da Tijjani da Abdulkadir a ciki, ka zo da wasu abu baƙi na wajen gari da ka ɗauko daga Iblis. Wa man yabtaki ghayra al-islami, al-islam, assalam sunan Allah, assalam musulunci ba sunan annabi ba ne, sunan Allah ne. In ka ce Allah al-Malik al-Quddus assalam shine na kudu. Assalam sunan Allah ne, assalam sunan Allah ne. Yanzu sunan Allah kake ki, Allah ne ɗibe maka albarka. Sunan Allah a ce maka musulmi kana kyama, sunan Allah ne. Assalam, assalam sunan Allah ne, sunan Allah ne ba. Duk abin da ya bata a duniyar nan ka karanta ya salam sai abin ya dawo. Shi kake gaba da shi. Wa man yattaki ghayra al-islam, duk wanda ya bi wani abu ba musulunci ba, dinan ya zama masa addini, sai Allah ya ce falan yuqbala. Kaji magana, falan yuqbala minhum, ba a karɓa masa. Falan yuqbala minhum, ba a karɓa masa. Falan yuqbala minhum, ba a karɓa masa. Wa huwa fil akhirati, al akhirah, min al khasirin, yana daga cikin tababbu. Allah shi kare.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق، وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaifa taqaqa zai yiwu yahdillahu qauman, Allah ya daura.
Ayan kafaru da suka lalace ba da imanin, bayan ya san Qur'ani daga Allah, ya san littattafai ƙarya, sai koma izala ko dariƙa, ta yaya Allah zai shirye da shi? To da me kuma zai shirye da shi? Kai sai Allah kafaru ba da imanin, bayan sun yi imani, wa shahidu ma sun san, ba shaida na baki ba, wa shahidu wa alimu sun san annar rasula manzon Allah haqqun gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu hujjoji ya taho musu shine alqur'ani. Kuma daga nan ya tumbuɗe, ai za mu yi izala ko ya koma dariƙa ana maulidi da shi. Allah ya ce wannan irin tsinannun, wallahu la yahdil qawmaz zalimin, wayannan mutane azzalimi Allah ce ni ba zan shirye da su ba.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Kai shi gida.
خالدين فيها.
Akwai sauƙi.
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
أولئك الذين كفروا بعد إيمانهم وإن da suka kafirce bayan sun imani, jaza'uhum sakamakon ta'addancinsu, anna lalle alaihim yana kansu dungurin la'anatan lahi, Allah ya tsine musu. Wanda Allah ya tsine masa ma'ana ba zai samu aljanna ba, ba zai sha zuman aljanna ba, ba zai ga 'yan matan aljanna ba, ba zai sha nonon aljanna ba, inuwan aljanna ba shi. Wal mala'ikati, mala'iku ma sun haɗu sun ce Allah ya tsine masa. Wannasi, maluma sun ce Allah ya tsine masa. Dan an ce annasu maluma, ba kana dan iska ka tsine mu dan iska ba, duk tsinan nuku ce. Maluma sun haɗu sun ce Allah ya tsine masa, ajama'i na baki ɗaya. Khalidina fiya, kuma za su dawwama cikin tsinuwa. La yukhaffafu anhumul azabu, ba a sassauta musu azaba inda sun mutu haka. Wala hum ba su zama yunzaruna waɗanda ake dako a tambaye su me ya faru ba. Yaya?
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
In ai ka san shi in ya buga ya buga zaka ɗauka tura kofan yayi, amma dan adam ne sai tura kofan ya sa kwado ya sa mutum kato kamar shayi na bakin kofan, ko zaka ji motsi. Amma Allah sai tura kofan, idan ka nemi gafara sai kaga an yafe maka. Sai ka an yafe maka. Tuba a wurin Allah ya fi komai wahala. Mutum a ce ya bar sako ya zama mutumin kirki, wannan is very difficult, ba ƙaramin aiki ba ne. Kana ɗaukar shi, ai bari mu je mu sha giyan mu, mu yi zinan mu, ai duk lokacin da mutum ke so. Eh, inna Allah yahulu bainal mar'i, kai din ina kake da wannan bawa? Ai sai ya ga dama. Tuban ƙaramin arziki ne. Baka ji ma cikin suratul Tauba wasu su uku ba aka ce su dan tsaya, ko za su je gari ko ba za su je gari ba, aka je ne su tsaya. Ba a dai kira sunansu ba, amma masu tafsiri sun yi bayanin sunansu. Shi Allah ya kori su asiri da Allah. Allah ya ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba min ba'da zalika, bayan wannan sun bar Qur'ani sun tafi can sun shagalin su, daga baya suka ga dal suka dawo, wa asalahu suka gyara, fa inna Allah hakika Allah gafuru gafuru gafuru, da yawan gafara, rahim mai jin kai. Kaga suna da sauƙi fiye da malami. In malami ne ya lalace, in ya zo ya tuba sai ya bayyana ya gyara. Inna allazina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum menene yal'anuhum Allah la'inuna illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ba illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu. Sai ya zo ya bayani. Ce jama'a ga harkan da ya same su can. Eh, a shafa da daidai. Kaman kai. A ba ka zubo ba. Allah za je ka daina da kai da yaya babba.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم.
Aha.
لن تقبل توبتهم وأولئك
To an gudu. Bayan an kafirce an ce ba sallan kuma aka yi maradu akan kafircin. A so an gudu kenan. Kai ba gashi. Yace innal ladina kafaru, lallai wa'anda suka kafirce ba da imanihim bayan sun yadda, sun ce sun kafirta din, kuma bayan sun yadda, bayan sun imani suka zo suka kafirce, Allah ya ce sun mazdadu, sannan sai suka ƙara kufran kafirci. Malama suka ce eh, da sun yadda da Annabi Musa, daga baya sai Isa ya zo suka karɓi Annabi Musa, Isa suka zo daga baya suka ce kai Isa ma ƙarya ne, Musa ma ƙarya ne. Sai ga annabi Muhammadu ya zo, sai suka ce sun yarda da annabi Muhammadu. Daga bayan ma suka ce da Isa da Musa da Isa da annabi Muhammadu duk ƙarya ne. Wannan shine fassarar mai sharhi, don kada tsoho na kwanci a ɗaki ya ce ana bata abubuwa. To tsoho ba a bata ba. Ai kafaru, duk wanda ya gane Qur'ani a ko'ina a duniya, Qur'ani kuma irin wannan titin da muke kai ko fiye da mu wajen ganewa, don duk ganewan mu waɗanda za su zo gaban bayan mu sun fi mu ganewa, amma a reshe ɗaya dai dole mu sha inuwa da su. Mun yarda da Allah, mun yarda da Qur'ani, mun yarda da Annabi Muhammad. Wannan kuma inuwa ɗaya za mu sha, amma maganar fahimta kuma wannan za a yi ta tafiya. Amma dai nan dai kan muke so ka bar mu yarda da kai da son manzanka da Alƙur'ani, ka haɗa mu duk abin da ba kai ka saukar ba muna gaba da shi. Allah ya ce sannan suka ƙara kafircewa, lan tuqbala tawbatuhum, su wayannan ba a karɓar tuba su. Ya yake shi malami ne ai, ya san Qur'ani gaskiya ne, ya ce ba sallah, ya ce ba azumi, ya ce ba kaza, kuma ya daure ya ci gaba da yi, shi ya san dan wuta ne ai. Ko an ce maka Fir'auna bai san Allah Allah ba ne, ya sani ai, wanda hannu biya ai malami ne, ai ya sani, ai ya nan gaskiya abin da ƙarya yake yi. Duk wani mai damfara a littafi ya san ƙarya yake yi, ai ya san ƙarya ne. Ko gausu lokacin da ya zo zamanin gawan yana ta ƙaryarsa, ai da kanshi ya ce akwai wani malami a Kaduna ya san Qur'ani, ya zo gaban gumi kafiri zai ce masa tare sai ce wanga abin da dukkan shirya ƙarya ta. Kuma Ibrahim Kaula shi tekun ne, Abubakar Gumi kuma ruwan ƙwarya ne a ilimi. Ibrahim Kaula a tekun ne, tekun ne a karatu. Shi kuma Abubakar Gumi ruwan ƙwarya ne a wurinsa a larabci, shi kuma Abubakar Gumi tekun ne a Qur'ani. Duk wani mai fasara in ya zo gaban baba to sai ya koma baya, ko daga ina ya zo kuwa, in dai zai fasara Qur'ani ne da ya fasara Gumi zai ci masa ba hakan ga take ba. Amma in dai za a yi surutu ne na banza, wani ya saci akuya, wani ya yanka, wannan ya raba, wannan kuma bai ciki, nan bai ciki, bai ciki. Fa ulaika wa'ancan hum ad-dalluna, su abatatu. Kuma kaji duk malaman dariƙa sun yadda gumin, kaji malamai aka ne sun yadda gumin ya fi su sanin Qur'ani, kuma suna sauraron sa. Kaji domin ranar da Allah ke so ya ganar da ni da na je wurin malam Zakari ubana malami na, ina karanta da ni dailiya, sai na zo ƙarfe 10, sai ce mama Allah kara mana kakka ƙara zuwa ƙarfe 10 10 bai ba wahabin nan yana karatu mana sauraron ka. To ni ba zan ga wahabi ba, ni na zauna bi na haka min dailiya na tashi, ina zuwa hanya sai na ga mai shinkafa, Allah ji rai, sai na ga malam Bala, Allah ji rai, sai na ga su su uku a bakin ƙofa, sai su kuma ba mazinata ba, ba sa zina. Na ce to wai da suke a ɗakin nan? Sai shi balan masoyi na balan baban Shehu ya ce Muhammadu zaura nan ɗaya a dama duk sun tafi lahira, babban sai ya kyalkyale da dariya. Ka san abin da suke gudu? Kada a san suna sauraron guri. Duk malamin da aka sai na sauraron guri ba a harka da shi, shi kafiri. In ka dan gimbi ne daidai ƙofar yaran dan London, gidan malam Idi mai kiran sallah, wannan ginin na nan har yanzu ya girmi ubanka. Ya muka shiga ciki, sai aka buɗe rediyo, Ibrahim Malumfashin nan shi ke ja. Daga shiga ya mace to ka san dai kai dan gari, in ka san halin da ake ciki a garin nan. Na ce me? To ka san yanzu aka san muna sauraron malamin, to ai ni malamin ba taba jin sunan shi ba, ko baka sani ba. Ai ni yau ne na ji an ce ba wahabi, ko ba san shi yake nufi ba. Na ce to ba Qur'ani ke fasara? Sai ba ce kai sunan sa wahabiya a wurin malaman kuma da su muke karatu ba ka ji tsiya.
Saboda haka kai bakin ka kanin kafanka. Nace to shikenan. Amma dai na bace. Ina ta karanta in kitara suratul anbiya. Ya gama. Za mu fita sai baba yar malam shine sa'a na. Yace to ka san kullun nan muke zuwa yanzu shekara nawa ai muna karatu mu. Nace a to ai ni ma zan riƙa zuwa. Amma ba ban yadda ba. Ina zuwa gida bayan na karanta littafai na da daddare nace bari in buɗe Qur'anin nan in ga ina jin shi na ji fasara ta min daidai. Nace a haka ne. Gari na waya na je wurin dattijo ina dawa ina nan. Sai da muka shekara uku huɗu haka ake muke jin fasara a wurin su. Amma an tambaye ba ma magana. Ko mun zo lawali ko aya muka ja sai mu ce ba mu san shi a karon kallon. Sai a fassara mana shi a lakwaja. Sai kuma mu yi shiru. Dukkan mu huɗu malamin mu ɗaya ni ne Malam Muhammad dan Sabo magina Allah ji kansa. Kowa da asuba muke zuwa. Kowa na tsoron in an ji fassara ta yi kyau a bakin wani ko kai ka gaya mishi sai mu ce a'a. Sai mu gaya masa. Domin su ba su san Qur'ani ba, amma sun yadda wannan dattijo ya san Qur'ani 100 cikin 100. 100 cikin 100. Muka sauke Qur'anin ana nan sai ga izala. To shi yasa yan dariƙa da na fara kawo ayoyin shinkafa na kawowa sai aka ce wani malami ne ma tukun a nan garin Ibbi ya koya muku wannan karatu. Wai koya muku? In ji salin karofi kenan shi ne fada. Na ce to duk garin ma akwai malami ne? Sai gota ne daga sama kawai. Ubana kakan Sa'idu sai ce a wuri na dai na koya maka kawai. Na ce a riƙe ne kawai. A Qur'ani kuwa muna jin duk inda aka keto in na bayar mai shinkafa zai bayar. Amma waye malamin mu? Abubakar Gumi. To waye malaman littafan mu? Su ne. Saboda ka sun yadda Gumi ya ɗara. To kuma ku yi ƙoƙari ku ɗara Alqur'ani. Kuma ku ɗan samu in ka je Makka in Balarabe ya ganka ka ce kam ya ce kam. Yawwa. Kar ka je kana ƙirga hannu. Yawwa. Ka san yan uwan su Shaibu da su Malam Aminu sun je Makka, mutanen Katsina, sai suka ɗauki moto sai suka bata hotel. Sai direban su ya ce aina manzilukum? Sai ɗaya daga cikin ce inna da laluna. Ba ni shayi ba dimbo, ba ni shayi. Mu je, mu je.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Dan wasu Haka yake.
أولئك لهم عذاب أليم.
Me ya ce?
وما لهم من ناصرين.
Innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka ki Allah, suka ki annabi, suka ki Qur'ani, wanda bai ce Qur'ani zalla ba kadai kafiri ne. Wa matu suka mace wa hum kuffar hal suka mutu suna kafirai. In dai ka mutu baka wadatu da Qur'ani ba, baka wadatu da Allah ba. Wala yuqbalu min ahadin. Kula ba a karɓa daga ɗaya daga cikin su mil'ul ardi zahaban, ba abin da ya kai gold tsada. Shi yasa babana Usman ya tsaya wurin gold. Mil'ul ardi, ka cika duniyan nan, duniya ta cika da gold naka ne, ka ce Allah to ga gold, kar ka sa ni a wuta. Allah ya ce wala bi, ko da ya kawo fansa da wannan ma tu bila minhum ba a karɓa masu. La'ika wa'izan lahum azabun, suna da azaba alimun min radadi, wa ma lahum min nasirin. Allah shi biya bukatun, Allah shi biya, Allah shi biya, Allah shi biya, Allah shi biya. Wa ma lahum ba shi a gare su min nasirina mataimaka. Kaji gol Allah ya kira. Ah, to ka bashi gol, waye gol din? Na to shi za ka bashi gol. Abin da ya sa ka zamo ba wannan ka kai goshi kasa shi yake so, kuma ka yi da yaƙini wasjid kai goshi kasa. In ba ka jin larabci kamar ka ce gishiri dai ka gani Allah ba ciniki. Ciniki gishiri ba shi, kuma in na je gida ba bari na za ta yi ba. Don ba kai ne da su ba, duk bayanin da ka musu ma ɗakin banza ne. To, kaji, shi ya ji. To ina jin kamar dibo.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Mu je dai.
وما تنفقوا
Samu aljanna ba. Kaga ce wajen la lan tanalu birra lan tanalu jannata, ba za ku samu aljanna ba to bam. Ai lan tanalu birra ba za su samu tasdiki ba, ƙarya kake tsoho. Lan tanalu birra lan tanalu jannata. Laysa albirru, laysa albirra an tuwallu wujuhakum kibala. Da ya gama maganar kaf kuma aljanna yayi. Hatta tun fi sai kun daura ciyarwa. Kuma za ku ciyar ma mai ma tuhibbuna, abin da kake so ka ci shi zaka ciyar da wancan da bai ci. Abinda kake so ka ci. Ba wai ka ci tuwo yara sun sa majina ba an ci Allah shi wayilu ba ma zubarwa za ka yi. Ba sadaka kai ba. Ko kana nufin sadaka kai, ƙarya kake. Yana tuwo ana to ana Allah shi wayilu ana tukawa a ɗiba yadda za a ba mai gida shi ma a bashi. Ina ga musu sana'o'an nan a gida na can na kwanan mai shayi. Na dawo masallaci sai na samu almajirai suna faɗa. Amma ya ce ma yaya? Na ce kai ku zo mu ya faru. Sai aka ce sai ya kai malam an sa masa naman kaza, aka ce yaran almajirai za ka cinye wannan kai kaɗai ba kai malam ba. Na ce ku tsaya, ku tsaya. Wannan na malam ne ya sai na ciro 200. Shi mai shi aka yi malam sai na ba shi 200. Sai ya ce to kai za ka yi malam 200 ne yanzu. Sai na ce to kai ne kan ka faɗa, kai ma kan ka faɗa. Shi tun da ya karɓi 200 da ya zaga ta ƙofar mai Coca Cola da ya bar wanda da kaza ka wuri. Almaji babban mutum. Aji, ya gaba abinsa. Hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu ma min shay'in, duk abin da kuka ciyar min shay'in ko menene, fa inna Allah hakika Allah bihi da abin alimu, Allah ya sani. A ciyar, kar ka hangi mai kuɗi fa, ka ce Alhaji wani bai ciyarwa, mai ruwanka da shi. Idan ya ciyar da buhu 100, kai ka ciyar da kwanon awon ka ɗaya, kowa mizanin shi zai hau kawai.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Kullu da'amin, kowane irin abinci kana ya kasance hillan halal ne ga bani Isra'ila. Waye Isra'ila? Qur'ani zai fito maka da shi. Da ya zo zai ce illa ma harrama Isra'ilu, sai abin da Isra'ilu ya ci. Ashe sunansa Isra'ilu ba Yaqubu ba. Bani Isra'il kaman bani Hausa, bani Fulani, bani Kanuri, ƴaƴan Kanuri, ƴaƴan Fulani, ƴaƴan Hausawa, ƴaƴan Nufawa. Da ya zo na sai ce, eh maluman tafsir suka ce Yaqubu ne. Yanzu ya kira mana wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa, aka tarkici tsoho. Kullu da'amin kana hillan halal ne li bani Isra'ila, ƴaƴan Isra'ila kabju duk abin halal ne, illa ma harrama Isra'ilu, sai abin da ubansu kakansu ya haramta ala nafsi. Kakan samu mutum kamar in ka yanko akuya ba zan ci ba, ai ba haramun ba ne, ni ne nace ba zan ci ba. Kamar kai in an ba kaza ba za ka ci ba.
Allah da shiga wata bana.
Allah ce illa ma harrama Isra'ilu, sai abin da Isra'il ya haramta ala nafsi bisa kansa. Shi ma wannan harkan min qabli an tunazzala taura, kafin a saukar da taura ne aka yi wannan abu, ba bayan at-taura ba. Ko bayan at-taura kuke magana. In kuma kun ce yana at-taura, kul fa'tu bi taurati, ku kawo at-tauran. Kan Qur'ani bai ce abu da sai ce fataluha, ku yi tilawarta. In dai daga Allah ne littafin, tilawa ake ce mata. In kuntum sadiqina, in gaskiya ne. In akwai wani sunan addini da za a bi ba musulunci ba, Qur'ani ya nuna mana. In akwai wani littafi da za a bi ba alqur'ani ba, to da ka mana nuna mana. Idan abin da mun san jamaki, kuma mun san angulu, da farar angulu da bakar angulu da jan angulu mun sani. Saboda haka kaga ido kenan a fili sai ka nuna mana gurin.
Har yau ce malam.
Har yau sai muku tsuntsu lagwali ke. In an yi dugo ɗaya na fara koya ma shegen saman kan an dugo ɗaya a nan sai a yi magana a can.
Kwarai da gaske wasu.
Kuma ko ka je jami'an duk duniya, in dai ba su suka koya maka ba za ka iya ba. Billahi, ka je ka gama wani digirin ka a Misira ka yi mai da an zo da lawali mata za ka yi. Ko ba zai mata ba?
A dole bata yi wani sai ta wurin su. Shi yasa suke jin haushin mu, ko ya be mu. Qur'ani ne ya ce mu faɗa. Har ya da
ومن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Wa man iftara, duk wanda ya kirkira ala Allah bisa ga Allah alkaziban ƙarya, ya ce wannan haramun ko wannan halal, min ba da zalika, bayan Allah bai ce halal ba, bai ce haram ba, fa ulaka irin wa'ancan humuz zalimun, su ne azzalimun. In dai halal ne to sai in Allah ya ce, in haramun ne sai in Allah ya ce. Saboda haka wannan takardu an yi shi ne don a ɓadda bayi kuma an ɓata. Domin wani da ya ji wannan wa'azin gare ya mutu ya tafi wuta. Kuma ranar da Allah ke son sa ya ji, in ya ji sai ka ji na ce, "Ah, yaya aka mai da shi haka? Wai yaya ma ya samu kansa da wayonsa da iliminsa ya zama local man?" Ya ɗauki ƙwaƙwalwansa da iliminsa ya danƙa hannun donki, donki kuma yana juya shi da ya ga dama. Kada ku ji su, kada ku saurare su. Ai izala ɗariƙa ne ke faɗin haka, suke cewa kar a saurare mu, in ya gudun ka iya ladanka. Sai kuma ga izala na cewa kar ka saurari masu alƙur'ani. Wa tilkal layyamu, inda kafan gaba ya taka na baya yanzu ya taka. Haka ranar da zo zare dan ɗariƙa kowa gudu yake, gudu ake, kuma sai ka ce wani abin kirki sai gudu ake. Jahilan nan a cikin to ai ka san ma da abin da ke tsoro, ka zo kai magana sai ka ruɗe, sai ka ruɗe ne, amma ba da ba. To me kace mallan?
قل صدق الله.
Me ya ce?
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Mu tsaya nan saboda wanda aka kore shi a Makka nan sati mai zuwa sai karanta ko Allah zai arzikin ya koma. Wanda wata mata zan mu sharri ta zo ya sa koro su daga Makka. Mun kan Allah da ma cikin satin Allah ya buɗe mana sai mu tafi. In a matan Allah ne ka ce sai badi. Allah ya sa mu ta tafiya, mu ta tafiya. Eh, rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Kana manta da tilawa gobe. Kana manta da tilawa gobe. Tilawa Qur'ani.